Shine ma'anan ash-sheikh. Al-hafiz kuma shine wanda ya haddace hadisi sama da 1000, shine suka yi ce masa al-hafiz a ilimin hadisi. Mala ya ce babu ma ja'a fi khalqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin abun da ya zo wajen halittan manzon Allah sallallahu alaihi, wato siffan yadda aka halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi 14 hadisan. Akwai hadisi 14 a cikin wannan babi. Hadisai 14. Yaya bayanin halittan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take? Wato da shi za a fara kafin a zo kan sauran halayensa, don ka gane matsayin manzala suna cewa shi ba da wani ɓangare ta inda zaka kushe shi. Ba za ka iya kushe shi ta ɓangaren halittansa ba, ko ta ɓangaren ɗabi'unsa, ko ta ɓangaren halayensa ba, baka da wannan dama. Ko ina shi manzala suna abun yabo ne. Shi yasa ake kawo wato ainihin bayani akan halittansa. Su kuma sabon manzala sama bayan sun karanci halayen manzala sama, sanda suka karanci halittansa ma ya Allah ya halicce shi, saboda shi din mutum ne na daban, mutum ne na daban. Duk da cewa mutum ne amma kuma ya sha bambanci da sauran mutane. Hadisi na farko ya ce akhbarana Abu Raja Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas an Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman an Anas ibn Malik annahu sami'ahu yaqulu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمحق ولا بالآدم ولا بالجعد القدر ولا بالسبط، بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. متفق عليه. وانا حديث بخاري ده مسلم suka ruwaito shi. Ana ka bara ka ga muttafaq alaihi ba, amma in ka koma number 1 zaka ga Bukhari ne ruwaito shi da Muslim. Shi yasa nace muttafaqun alaihi. Hadisi na farko ya ce akhbarana Abu Raja, Abu Raja ya bani labari, shine Qutayba ibn Sa'id. Wa yake faɗa wannan magana? Shine Abu Isa at-Tirmidhi ne yake faɗa, don yana ruwaito hadisansa da kansa ne. Saboda haka kenan qala al-Imam at-Tirmidhi akhbarana Abu Raja, Abu Raja ya ba mu labari. Kalman akhbarana da kalman haddathana ko anba'ana kusan ma'anan su ɗaya ne, amma lokacin ana bambanta su. Suka ce idan kai ka karanta hadisin malamin na ji, hadisansa ne amma ka karanta masa yana ji, alqira'atu ala Sheikh, to sai a ce akhbarana ko anba'ana ko nabba'ana, ya ba mu labari. Amma in shi ya karantar da kai, kai kana sauraro yana koya maka, to sai ka ce haddathana, ya ba mu labari, ya karantar da mu ko ya zantar da mu. So ana malamin hadisi sun bambance shi da wannan. Akhbarana Abu Raja, Abu Raja ya ba mu labari, shine Qutayba ibn Sa'id, Qutayba dan Sa'id, an Malik ibn Anas, daga Malik dan Anas, shi kuma ya karbo daga Imam Malik kenan, shine Malik bin Anas. An Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, shi kuma Malik ya karbo daga Rabi'a bin Abi Abdurrahman, shine malamin Imam Malik na farko wanda mahaifiyarsa ta kai shi wajensa domin yayi ilimin hadisi, kuma ta ce ya koyi ladabinka kafin ya koyi iliminka, don ya yi ilimi a wajensa, ce ya koyi ladabinka kafin iliminka. Shine malamin sa na hadisi na farko da na fiqh. To daga Rabi'a tabni Abi Abdurrahman, shi ake ce masa Rabi'atul Ra'i. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, shi kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dan gidan manzon Allah sama wanda yake masa wato ainihin hidima. Za ga galibin hadisan siffan halittar manzon Allah sama shi yake ruwaitowa. Annahu sami'ahu yaqulu, shi Rabi'ata bin Abi Abdurrahman ya ji Anas bin Malik yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa bidawilil ba'in, manzala sama ya kasance ba dogo ba ne, alba'in mai matsanancin tsawo shine alba'in, wato ba dogo ba ne sosai irin tsawon da zai yi muni, wala bil qasiri, kuma ba gajere ba ne. Kenan menene shi? Tsaka tsaki. Wato amma yafi kusa da me? Yafi kusa da dogo, tunda an ce ba dogo ba ne, dogo mai tsanani ba, kaga sai dogon ne kenan, amma ba irin dogo wanda ya wuce gona da iri ba, tsawo da ya wuce gona da iri ba. Wala bil qasiri, kuma ba gajere ba ne. To.
To ko iya nan aka ce ba wai dogo ne mai tsawo sosai ba, ai ka san dogo ne, an ce maka dogon ne kenan. To amma kada wani mai ƙaramin fahimta ya fahimci gajere ne, sai aka ce wala bil qasiri, ba gajere ba ne kuma. Saboda tsawo in yayi yawa muni ne, gajetta ma muni ne. Saboda haka sai dai tsaka-tsaki shine ado. Saboda haka kenan tsaka-tsaki ne. Wa bil abyadi al amhaq, wala bil abyad al amhaq, wala bil abyad, manzo sama ba fari ba ne al amhaq mai tsananin fari. Akwai wanda farinsa za a gan shi kaman jar ƙasa, abin nan kaman farar ƙasa ko fenti. To shi kuma muni ne irin wannan farin shi. An fi son farin da yake surki da ja. A ce fari ne mutumin amma akwai jaje-jaje kuma a cikin wato launin nasa. To shi ba irin farin nan ne wanda fari fat kaman fenti ba ko kaman jar ƙasa ba. Ba haka manzo Allah sama yake ba. Wala bil adami, kuma shi manzo sama ba mai baki baki ba ne, wato farin da yake shudi da baki, kaman ka ce wankan tarwada, shi ba haka yake ba. A fari ne mai haɗe da ja, haka jikinsa yake. Wala bil ja'dil qadadi, wala bil ja'di, shi ba mai dunkulallen gashi ba ne, al qadadi wanda yake mai tunkurarren gashi, wato gashin da yake dunkule kuma mai tsananin dunkuluwa, ba haka yake ba. Irin gashin waɗanda ba Laraba ba kenan. Yanzu za ga akwai wanda gashin su mai laushi ne, amma za ka ga a dudunkule a dudunkule. Mu namu yana da tauri, shi yasa bai cika dunkulewa ba, amma ana samu wanda nasa yake dunkulewa. To manzon sama ba irin wannan gashin, gashin sa mai kyau ne irin gashin Larabawa, ba wanda yake dudunkule ba. Wala bisabdi, kuma gashin sa ba wanda yake miƙeƙƙe kawai a miƙe haka wanda yake sake ba, a'a, yana da ɗan laushinsa da ɗan abun nan, ɗan alama alaman gaba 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 haka, yadda zai zama ado mai kyau, ba wanda yake miƙe sat haka kawai ba. Shi ba abun nan ba haka yake ba. Ma'ana dai gashinsa mai kyau ne yadda ake son gashi, haka gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yake. Farinsa yadda ake buƙata, tsawonsa yadda ake buƙata, gashinsa yadda ake buƙata. Shine a samin sa ake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida an-nisa. Yace an halice ka baka da wani aibi kwata kwata a halittanka, kaman ma an halice ka yanda kai kake so ne, kaman kai ka tsara ga yanda aka halice ka aka tsara aka halice ka, ba za a ce maka tsoho ba. Kaga kana tsakiyan ƙarfinka kenan na jiki da kuma tsakiyan ƙarfinka na ƙwaƙwalwa da na hankali. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ka zama ka cika ƙarfinka na hankali da na jiki. So sai mutum ya kai shekara 40 yake zama mutum sosai. Kafin nan akwai ɗan matsaloli wanda ba zai gane su ba sai ya girma. In ya wuce 40 ya kai 65, 70 kuma to baya baya nan kuma yake yi. Ƙarfin jikinsa yana baya baya.
Assalamu alaikum. Ɗan buɗe data, buɗe data, ina recording ɗin karatu ne.
Ƙwaƙwalwansa ma tana ƙara
Wa alaikum salam.
yin baya baya idan ya tsufa. To manzon sama sai da ya kai shekara 40 sannan Allah subhanahu wa khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. A lokacin aka masa wahayi. Saboda haka idan ka zama ka kai shekara 40, to ka taka wani mataki daga cikin matakai guda bakwai na rayuwanka. Sab'un fa'ammali fa fi kulli hinin launuhu yatabaddali, fa tiflun radi'un sabiyun gulamuhu fa shabun wa kalun thumma shaykhun fatukmali. Matakai ne guda bakwai. Kana lokacin da ka zo duniya jinjiri kenan, shine tiflun, kana jinjiri. Lokacin ma ko nono baka fara sha ba. Da ƙyar za a samu nonon ma da za a bashi, don yaron zai kwana ya wuni yana kuka ba nonon ma, ba zai samu nonon ba. To har mutum ya zama mai tsotson nono da kansa ma zai iya kama maman ya sha, radi'un kenan. Sannan har a yaye shi Bayan an yaye shi sai ya zama sabiyun har zuwa shekara 7, da sunansa sabiyun har ya wuce nan, to sai ya zama kuma gulamun kafin ya balaga. Shine mataki na huɗu. Sannan ana tafiya har ya balaga sai ya zama shabun, matashi, fatan, daga shekara 15 har zuwa shekara 39, shekara 29,
Na gajiya, na gajiya
24, duk matashi ne wannan. To yana cika 45, ya yi 25, yana cika 40 ɗin ya shi ne gwarzo. Yanzu kan ya wuce ka ce kai yaron nan, sai dai mutumin nan, rajul kenan, ya zama abin za ka ce can wani ta a can wani mutum ne, a can wani mutum. To a wannan lokacin ne ka cika, gama cika ƙarfinka, duk abin da ake buƙata na ɗan adam, to a lokacin ya cika maka kenan, ya cika maka. In kuɗi za ka yi ma galibi a wannan lokacin ne za ka yi su, don ba a cika yaro mai kuɗi ba, ana yi amma ba a cika yi, sai mutum ya kai 40. In ilimi ne sai ka kai 40, in wani matsayi ne a duniya ai ana duba shekaru nan ma sai ka haye 40 galibi za ka kai wannan matsayi ne.
Ya kake gani?
To bayan nan kuma sai tsufa, shi kuma daga 40 ɗin nan har ka kai 60 da ɗan ƙarfinka, amma da ka wuce 60 kuma ka kama gangara. Wasu ka ce daga 50 ma ka fara baya baya kenan cikin abin nan ɗinka, ƙarfin jikinka da hankalinka, to shine shekuka. To duk kana tsoho, amma lokacin da ka fara ragwargwabewa kuma duk a tsohon ne, amma ka shiga cikin marhalan haram, shine marhalan da ba a so, marhalan da baka san ma me kake yi ba, wanda ba kowa ne yake zuwa wannan ba, kuma uzu billahi mutum ma ya je wannan marhalan. Ya zama na kawai kai kan ka zama ciko kawai, komai sai an maka, baka san ma a zo a yi magana a gaban ka ma baka san me aka faɗa ba, kana ji kana. Shine wannan manzo zuwa yake neman tsari, Allahumma inni a'udhu min al-haram, ina neman tsarin ka daga haram, shine wato tsufa kucu kucu har yadda mutum bai ma san ma me yake yi ba, a inda yake zaune zai yi fitsari, zai yi ba haya, komai kai kam sai an masa. Wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umr, wato ka koma ainihin koma bayan rayuwa. Wa minhum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Bai zama duk abun da ya sani a baya ya rushe, memorinsa gaba ɗaya ya tsaya. Duk abun da yake ɗauke da shi ya kai wannan lokacin, to yanzu babu shi fa, ba abun da zai iya tunawa. Duk wani tarihi da yake baku da wani abun nan nasiha da wasu abubuwa da ya jarraba da ilimin, duk komai kawai ya zama kawai shi kan dai kawai dai sai dai a yi ta masa hidima kawai. To shine arzalul umr. To galibi idan mutum yana da ilimi yana da wuya ya kai wannan lokacin. Ba wai lokacin ba za ka iya kaiwa lokaci amma da ƙarfin ƙwaƙwalwanka. In mutum mai ilimi ne, in ya ce ilimi ba ma sai ilimin addini kawai ba, sai dai a ce ballantana ilimin addini, ko ɗan boko ne, ko ilimin boko, ko ilimin kasuwanci, ilimin hada-hada da jama'a, shiga fita nan gwagwarmaya da ya kai kam. To yawanci mutum yana da wuya ya dawo irin wannan, sai dai a ce ko rashin lafiya ya buge shi, amma kuma in yana maka bayani in ba ganinsa kai ba, ba za ka ɗauka shi ba ne. In kana jin muryansa za ka ɗauka bayi da wani matsala ma kwata-kwata. To kaga kwakwalwan na nan kenan, jikin ne kuma ragwargwabe, don akwai bambancin ragwargwabewan jiki da kuma na ƙwaƙwalwa. To na kwakwalwan ya fi muni, ya fi muni. To sai ya ce ba'asahu Allah ta'ala ala rasi 40 sana fa qama bi makkata 10 sinin. Ya zauna a garin Makka shekara 10 yana annabi kafin ya yi hijira ya koma Madina. Muka ce wannan kamar yadda wancan satin muka yi bayani, shi mai lissafin ya yadda ƙasar, akwai wanda ake ce masa ƙasar, shine ɗori. Maimakon ya ce ya zauna a Makka shekara 12 bayan annabta, ai shekara 13 bayan annabta, sai ya ce shekara 10, kaga bai kore uku. So akwai ruwa da ta zo shekara 13 ya zauna a Makka bayan ya zama annabi. To kaga wannan ruwan ita tafi inganci, ita ce ingantacciya. Amma wannan din ma ta inganta, sai dai ba karo da mai shekara 13, don da ya ce shekara 10 ya a Makka bai kore shekara 3 da ya karu a saman ba. Don da ya ce shekara 15 ya yi a Makka sai a ce a wannan bai inganta ba, shekara 13. Amma da wanda ya ce ya yi shekara 10, da wanda ya ce ya yi shekara 13, babu karo tsakanin su. Saboda haka duk wanda kace ya zauna a Makka shekara 10, wani ya ce shekara 13, ai bai musa nakan ba, nakan yana nan. Saboda haka nakan yana nan, an samu ƙari. Amma in kace 13 ya zauna a Makka, sai wani ya ce 10, to kaga ya rosa maka ukun kenan. To.
Saboda haka riwayan 10 haka ne, ya yi shekara 10, sai a ce ai ya ƙara ma akan 10. Shekara 13 yayi a Makka yana kiran mutane zuwa ga musulunci bayan ya zama annabi. Wa bil Madinati 10 sinin, a Madina kuma ya zauna shekara 10. Shekara 10 wannan haka take shi kuma bayan ya hijira da shekara 10 ne ya bar duniya. Saboda haka Makka shekara 13, Madina shekara 10. Wannan su ne shekara 23 da manzo sun yi ana saukar masa da wahayi, kuma yana da'awa, yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi da kuma hukunce-hukuncen shari'a. Shekara 23 sannan ya bar duniya. Sai ce fatawaffahu Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ɗauki ransa ala ra'si 60 sana, a lokacin ya kai shekara 60 Allah ya ɗauki ransa. To shi ma shekara 60 kaga ya an yadda ‘yan kan ne, shekara 63 ne. Domin in ka ɗauka ya yi shekara 40 kafin ya zo, kafin a zama annabi. Sannan bayan zama annabi ya yi shekara abin nan 13, kaga ya zama 53 kenan a Makka. Sannan ya zo yi shekara 10 a Madina, kaga ya zama 63. To shi ma akwai ruwayan 63 ya bar duniya, kuma ba ta ci karo da wannan. Wannan da ya ce 60, don ya zo ya ce 63 ya tabbatar da nasa ne kuma ya yi ƙari. Saboda haka shekaransa 63 ya bar duniya. Kaga bai tsufa sosai ba kenan ko? Ya dan tasan matsufa, amma ba ka ce masa tsoho sosai ba, shekara 63 da ƙarfinsa. To kaga yanzu rasuwar manzon sama ya mamaye sahabbai ne, ba sa tamanin zai rasu a wannan lokaci. A cikin sahabbai akwai wanda suka yi shekara 120, irin su Hassan bin Thabit, shekara 120 kafin mutum ya bar duniya. Kaga ya ninka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaɗan yana ya ninka. To a lokacin da ya rasu, ai abun mufaja'a ne, wani abu ne da ake cewa kwatson kawai ya faru. Domin yana shekara 63, ai za ka ɗauka zai kai 80 ko 90 ko makamancin wannan. Shi yasa lokacin da ya rasu sai na Umar ya ce bai rasu ba. Tara sahabbai a masallaci, duk wanda ya ce ya rasu sai na sare wuyansa, ya je ya gana da Allah ne. Don Annabi Musa ya je Turi Sina ya gana da Ubangiji ta'ala, ya dawo ya ce bai ci, duk wanda ya faɗa yana sare kansa. Shi kenan aka yi zugum kawai, har sai na Abubakar ya zo, ya taho daga wani gefen Madina, akwai inda ya aure ya ajiye wata mata a gefen Madina, ya shigo sai wuce ya samu manzo Allah sallallahu a cikin ɗaki, ɗakinsa an rufe shi da bargo. Ya je buɗe bargon ya sumbanci manzo Allah ya tabbatar ya rasu, sai ya rufe bargon ya fito. Ya ce to jama'a saurara, hayaniya. Sai ya kama inna alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu muqaddima, sai aka dawo kansa. Ana sauraron sai ya ce to man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi wa lan yadurra Allah shay'a, faman yadhur falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. So da haka Ubangiji subhanahu wataala, Abubakar ya ce to duk wanda yake bautawa Allah ta'ala, to Allah ta'ala fa yana raye, wanda yake bautawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma Annabi Muhammad ya rasu. Amma in Allah kake bautawa, Allah dawwamimme ne baya rasuwa. To sai karanta wannan ayan da ta sauka lokacin da wato aka yi raɗe raɗe manzala sama ya rasu a yaƙin Uhud. Aka ce ai ya rasu saboda an karya masa haƙori, an fasa masa kai a wannan lokaci. To shine sai Allah ya saukar da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalal min qablihi rusul. Ai Annabi Muhammadu manzo ne kaman sauran manzoni, manzoni sun shuɗe kafin sa, ma'ana su ma sauran manzoni sun rasu. Ai yanzu in ya rasu ko kuma aka kashe shi, za ku juya ku bar addini ne? Shine ma'anar man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Saboda haka Allah ta'ala ce to duk wanda ya juya akan wato abin nan dugadugansa saboda ya ji manzon sama ya rasu ya ce bai zai addini ba, to falan ya dura Allah shi'a, bai zai cutar da Allah komai ba, shi ya cutar da kansa. Amma masu godiya wa Allah su ci gaba da addini, Allah zai saka masu sakayya mai. Saboda haka kaga kenan wannan ayan ta sauka a yaƙin Uhud, amma kuma gashi ta zo ta yi aiki kuma a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. So wancan bai rasun ba aka yada, wannan kuma ya rasu. Sai ce walaysa fi ra'sihi wa lihiyati 20 sha'ratan bayda, walaysa fi ra'sihi, babu a cikin kansa, wa lihiyati da gemunsa, 20 sha'ratan, gashi 20, bayda a wanda suke fari, wato bai da kurkura da ta kai kwayan gashi 20, bai kai ba kurkura. To ce 13, 18, ka duba har furfuran kansa sai da suka ƙirga.
Tsabar son da suke wa manzo Allah sassawa da lizimtansa. Da mu zo har gashin kirjinsa sai da suka siffanta ya yake sallallahu alaihi wasallam. To daga suka ce furfuransa bata kai ƙwaya 20, ƙwaya 13 ne ko 18, saboda kawai kusancinsu da manzo Allah sama da kuma irin halittar da Allah ya manzo Allah sama suna ganin ikon Allah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na biyu, haddathana Humayd ibn Mas'ad al-Basri haddathana Abdul Wahhab al-Thaqafi an Humayd an Anas ibn Malik qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة وليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبط أسمر اللون إذا مشى تكفأ. شما أن حديث البخاري ده مسلم سكر وتوش متفق عليه. يتي حدثنا حميد بن مسعد، حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك دقى أنس بن مالك قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة، من الله صلى الله عليه وسلم ya kasance matsakaici ne a tsawo, matsakaici ne, walaysa bi tawili, ba dogo ne sosai ba, wala bil qasiri, ko ba gajere ne. Kaga wannan maimaici ne na wancan hadisi, abin da wancan hadisin ya kawo. Saboda haka bara ka ce masa dogo sosai ko ba ka ce masa gajere ba, tsaka tsaki dai irin yadda ake so tsawon mutum ya kasance. Sannan hasanal jismi, mai kyakkyawan jiki, jikinsa mai kyau, in ka duba fatansa lafiyan ta kalau. To da haka in ka kalli jikinsa, jiki ne wanda wake na jiki na mani'inci wanda Allah ya wa ni'ima. Anas bin Malik yana cewa ma masastu dibajan wala hariran alyana min kafi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba wani alhariri ba ko dibaji, wani tufafi ne mai laushi, wani abu ne mai laushi, ya ce wanda ya kai tafin manzo sallallahu alaihi laushi ba. Za ka jikinsa akwai da ya ce kuma wala shamamtu abun nan, wa ma shamamtu ambaratan wala miskatan